To ko malam zai ɗan yi mana bayani a taƙaice akan mahimmancin tarbiyya?
Ai tarbiyyan nan irin wadda manzanmu, annabinmu, masoyinmu sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, ita ce take bambantawa tsakanin mutum da dabba, domin ya zamanto cikakken mutum.
To malam, za ka iya faɗa mana waɗansu abubuwa da takan yaro ya yi su a wannan lokaci saboda wannan mataki yana cikin wannan mataki shi yasa yake yanzu?
Da haka duk abin da kake yi a gida, yaro ina kallon ka. Karka ce "A wannan yaro ai dan shekara 2 ne, dan shekara 1.5 ne, dan shekara 3 ne, baya fahimta, yaro ne." A'a, suna fahimta kuma suna kwaikwayo. Wayannan shekaru na farko, shekara ɗayan farko, watannin nan, shekara ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, su ne fa shekaru masu tsada.
Na'am. Na'am.
Su ne shekaru da suke da ƙima, waɗanda a wannan lokacin ne ake shuka alkhairi a cikin zukatan nan farare, waɗanda babu ƙazanta, babu kuskure, babu datti a ciki.